Shugaban mulkin soji a Jamhuriyar Nijar, Janaral Abdurrahman Tchiani, ya ce gwamnatinsu da ta hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum ba za ta wuce shekaru 3 a kan mulki ba. Janaral ɗin ya bayyana haka ne a jawabinsa ga 'yan Nijar a kafar talabijin a ranar Asabar da yamma. Shugaban mulkin sojin kuma ya koka da takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasar, yana mai cewa ta ya za a hana shi shigar da magunguna cikin ƙasa a bar mutane na mutuwa a asibitoci. Ba za a tilasta mu amincewa da abin da ba mu yarda da shi ba, in ji Janaral Abdurrahman Tchiani, wanda ya ƙara da cewa waɗannan takunkumai sun saɓa wa ƙa'ida da manufar da aka kafa ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO. Yana cewa ya 'yancin kai koman jama'a da dukiyoyinsu. Shugaban sojin ya ce yana tunanin ƙungiyar ECOWAS ba ta auna illar da harin soji zai haddasa a yankin ba. Tchiani ya ce ƙungiyar ta manta cewa jajircewar sojojin Nijar ce ta hana yankin Afirka ta Yamma aukawa cikin yanayin rashin tabbas. Sai dai ganawar da ECOWAS suka yi da Bazoum, tawagar ECOWAS ta musamman ta ziyarci Nijar ta samu ganawa da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da shugabannin mulkin sojin ƙasar a wani yunƙuri na maido da hamɓararren shugaban ƙasar kan karagar mulkin shi. Tawagar masu shiga tsakanin ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya da mai alfarma Sarkin Musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta samu ganawa da shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani. Ziyarar masu shiga tsakanin na zuwa ne kwana guda bayan manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS sun ce sun saka ranar aukawa Nijar da yaƙi matuƙar sojojin ba su mayar da Bazoum Mohamed kan mulki ba. Sojojin mulkin sun tattauna da tawagar ECOWAS ɗin a birnin Yamai, to sai dai ba su yi bayani akan abubuwan da suka tattauna ba. Tattaunawar dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ɗaukar dubban 'yan sa-kai a Nijar domin kare ƙasar daga farmakin ECOWAS. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya ya kuma ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.